Manoman na yankin ƙaramar hukumar Karasuwa sun buƙaci gwamnatoci su tallafa musu domin su rage musu raɗaɗin wannan asara yadda ruwa ya musu ɓarna. A nasu ɓangaren, wasu manoman da ruwa ya cinye musu amfanin nasu ga yadda suke cewa.
Gaskiya kogi da ya zo ya yi ɓarna sosai, ba ƙaramin ɓarna ya yi ba. Akwai gonan hatsi da riɗi da dawa da wake, ga su dai abubuwa dai da ruwan ya ci da yawa, har makabarta ma ruwa ya ci.
To a gaskiya mu ruwa ya yi mana ta'adi ba na wasa ba. Saboda a yanzu haka da muke magana da kai, ba maganan wai gonakai ma muke yi ba tukuna, maganan gari muke yi wanda ya dame mu. Saboda yanzu haka duk iya rawul ɗin garin nan babu inda babu jinga. Ko ina idan ka kula kai da kanka, in ka duba ko ina jinga ne. Kuma ba dare ba rana, wallahi nake gaya maka wannan, ba ma bacci.
Gonaki kamar nawa ruwan ya lalata?
Gaskiya ba zan ce maka ga iya gonakin da ruwa ya lalata ba. Har ga Allah ba zan ce ma ga su ba. Kuma maganan jinga wannan da kake gani shi yanzu haka, a yanzu haka da nake gaya maka yanzu ana yin sallah a guje ake tasowa. Juma'an nan da kake gani, wallahi iya nan da kake gani, wannan da kake gani yanzu nan aka yi fama da su. Duk lahirin kewaye na tun daga bakin kwaltar nan kawo rawul ɗin nan haka sai da ya dire nan.
Wasu manoman da ruwa ya cinye musu amfanin nasu ga yadda suke cewa.
Amfanin gonakan kuma sun hada da riɗi, dawa, gero zuwa wake. Sannan mun yi asara ya kai kamar hekta 300 da wani abu na gonakin. Muna kuma miƙa kokenmu ga gwamnatin jihar Yobe da gwamnatin ƙaramar hukumar Karasuwa Local Government da ta kawo mana agaji.
Wannan ruwan kana gani ya ci gonakai da gidaje duk gaba ɗaya ya zo rushe gida, gonaki kan ba iyaka.
Na ji ta bakin Alhaji Sharif Adamu Gasma, DPM, shugaban ƙaramar hukumar Karasuwa na riƙo, kana ya jajanta musu.
Da ku domin in gabatar da jajena da alhinina ga al'ummar Karasuwa wanda ibtila'in wannan ruwa ya shafe su. Na farko dai ina jajanta musu, Allah Ubangiji ya maye musu gurbi da abin da ya fi hakan alkhairi.
Daga ƙarshe shugaban ya ce babu shakka zai bi duk wani hanyar da ya kamata a bi na ganin an tallafawa waɗannan al'ummomi da suka rasa gonakinsu.
Sa'annan wannan ibtila'in ruwan da ya faru, mu a ƙaramar hukuma mun yi iyayenmu, mun sayi ƙasa, mun sayi buhuna, mun bayar domin a tare, amma abin har ya zo ya fi ƙarfin haka, sai da ya kai ga ya ɗan ko in ce ya yi ta'adi, wasu gonakansu babu, wasu gidajensu ya rurrushe.
Mai rahoto Ado Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.